Alhamdulillah, Allah saka malam da alkhairi. Ya faɗa mana martabobi da darajoji na sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma daga ƙarshe ya zo ya ja hankalinmu kowa ya kula da kansa, kar ka shiga gonar wani bare je ɓata ma naka gona. To sai dai lokaci daman ya riga ya kai a 9:30 muke so ana tsayawa, akwai sha'irai. To amma dai ko minti 10 ko sai a ƙara sai a tashi. Sai dai mu yi kamar mai ribas karatun nan. Cikin abin da dai malam ya ja mana hankali na kulawa da kai, sai ka auna ka gani. Idan ka je ka shiga gonar mutum, ko misali ka zagi abin da yake yi, ko ka zagi shehinsa, idan shehin nasa damar lalataccen shehi ne, sai ya zagi shehinka wanda shi kuma shehinka mai daraja ne. Saboda haka ne ma annabi ya ja kunne ya ce kada ku zagi gumakansu. Idan kuka zagi gumakansu za su zagar mana Allah ta'ala. Shi gunkinsu dama mushe ne, idan ka zage shi kaga ka jawo barna ko? Wanda ya sanadin saɓawa Allah yana da kamashi ko ba shi da shi? To abin da ya fi sauƙi shi ne kowa ya kiyaye. Ko irin a haɗu a daba, wancan ya ce gabar, wancan ya ce yamma. Idan ka ga kai gabar kai, wancan ya yamma, in ka ce ni gabar na yi, zai ce yamma na yi, har a jikanku ya ta faɗa na yamma na yamma, in kai shiru ba shi kenan ba. Mu annabi ya ce man sakata naja, wanda ya shiru ya tsira. Kaga baka faɗa ba an faɗa, bare a zuwa samu ka wajen jayayya. Baka zagi kowa ba bare a zage ka, kaga sai ka zauna lafiya. Abin da ake fi so dai da mutum shine ya shagaltu da damuwar kansa. Me ya dame ka a rayuwarka? Idan mutum masoyin annabi ne, ko sana'a yake, kullum buƙatar sana'ar in ta bunƙasa ya samu yadda zai hidimar annabi. Idan ma a cikin tafiya yake, cikin salatin annabi yake. Idan zama in magana bai zama na yi ba, cikin salatin annabi yake. Kuma ga magara ba samu da annabi ya ce mana, idan ka zauna a majalisi, lokacin da za ka zauna kai ce bismillahi wa salatu wassalamu ala rasulillahi, ka zauna. Duk abin da aka yi a gurin, ko kai ma ka ɗan jefa ko kalma uku ma a cikin maganar rashin hankali. Idan ka tashi tashi ma kai bismillah kai wannan salatin, ka ci bulus ba za a rubuta ba. To waye zai iya wannan? Sai mai dabara, sai kuma wanda Allah ya taimake shi. To saboda haka dai wannan shawara da malam ya ba mu na ƙarshe, mu riƙe shi sosai, zai taimake mu. Duk wanda ya zama baya musu, ana jin tsoron shi. Duk wanda yana musu kuma an rena shi. Ko da ko yana musu akan gaskiyarsa ne, sai an rena shi. Idan ka zama baka musu kuma, ko da a ce ka san kana da gaskiya, kai shiru aka yi ta cima mutunci, to mutane kuma za su na jin shakkan taɓa ka. Kai in za a yi wani abun da ya shafi kai ko ya shafi naku, in kana gurin ba za a yi ba, ana jin nauyin ka saboda kai baka shiga irin wannan abu. Ya kamata mu gyara. Idan muka ƙara sakowa, yake cewa kamar waliyai, duk wanda ka gan shi ya ce shi bai yarda da kowane shehi ba, shi ba shi da tsani, annabi ya riƙe zai kai shi gun Allah. To kaga ko ina ga ai ya yi garaje ko akwai wanda ke cewa annabi ma ya bari, Allah zai kama kai tsaye, musamman Yahudawa. Su ba ruwansu, Allah suka kama, har ma suna cewa su ‘ya'yan Allah ne. Kaga su ba ruwansu da kowa. Mutumin da yake da babansa zai tsaya da wani ne? Babanka ne mai abin, za ka zo gurin wani ka ce ya raka ka gun babanka ne? Babu wani wanda ya sa. An ce akwai wanda fa gida ne ya gina na alfarma, lokacin da za a yi taron buɗe gida an yi gayyan manya-manyan mutane, ƙofar gida aka zuba masu tsaro, civil defense ne, peace corps ne, vigilante ne, soja ne, mopol ne, police ne, an tara ma'aikata a gurin Rajab. ‘Ya'yansa wasu suna makaranta a wani guri, har aka gama ginin ma wani bai zo ba. An zo za a yi buɗe gida, zo zai shiga gidan babansa ne.
Sai dai civil defense ya ture shi, ya ce wannan ba zai shiga ba. Abin sai bata masa rai, ya ce shi da gidansu ana su shiga. Wani ya ce kai, wannan ba ɗan gidan nan ba ne. Aka bubbuɗe mar ido. Sai wanda ba ɗan gidan ba kuma wanda ana kallon shi yana zuwa ɗan fadanci an gane shi, shi kuma ya zo sai aka bar shi, kuma ya ga an hana ɗan gida shiga, ce a kai ni da ka bar na shiga ba ni da ɗan gida ba, ga can ɗan gidan. Shi yanzu wani ma ɗan wani ne, eh, sai ba mu san shi ba. Ce eh, muna karatu ne a gobe. Da suka shiga, har ya shiga cikin gidan sai jiran shi ya ƙara ɓaci, shi da gidan baban shi ana shiga. Da ya fito ya tafi, ya fi kusan a taƙaice an ce ya fi shekara bai dawo gidansu ba saboda ɓaci rai. To wannan fa gida ne na mutum. To in aka ɗauki wancan mutum da baban shi zai je gurin sa, akwai wani zai wanda zai mar iso ne a wani lokacin da ma'aikacin ya tare shi, inda ana da ƙarfi in ya ɗaga shi zuba shi da ƙasa zai shige. Bayan ya shiga kuma an je an kamo shi, za a ɗan mataki, za a ce ɗan shi ne ya daki banza. Haka ne ko? To saboda haka garaje ne mutumin da ya ce shi ba shi da wani matsayi. Abin da dai annabi ya ce, ash-shaytanu shaykhun liman la shaykha lahu. Shaytan shine shehin duk wanda ba shi da shehi. Shi zai rinka masa wahayi daga zuciya. An ce shaytan yana iya mai da zuciyar mutum kamar ɗan taba sigari yadda yake riƙe ta haka. Haka zuciyarka zai shiga. Kaga sai daidaita ko? Yana shiga ya zo ta saman ka, ta kasan ka, ta gefe, ta gefe, ta ko'ina. Shi ne ce zai zo wa mutum saboda ya lalata shi. Sai ka rasa mai zuwa ya zuba maka abu a zuciyarka wanda zai shirya da kai hanya mai kyau. Kawai kai karatu ka sani. In ka tara karatu ba rashidi, karatu zai halaka ka. Ilimi ne gashi na, amma zai zama da kai babban ɗan jahannama irin 'yan can ƙasa fi darkil asfalin nan. Saboda haka kowa in yana karatu ya sami mai saita karatu. Karatu yana halakarwa matuƙar babu azkarai. To sai Allah ya ba mu malamai da shehanne wanda sun san matsalar nan, suka rinka ba mu magunguna. In an baka paracetamol ka sha, in ciwon kanka bai kai ya kawo ba zai ɗan sauka. In tafiya ta tafiya a ce to a bashi Bodros, wata ran a ce a bashi diclofen ko da haka har ka sha babban. To tashin fari mai ƙaramin ciwon kai ne, sai aka ɗauko wancan babban maganin ciwon kai bashi, yana sa mutum ya zama kamar mahaukaci. Ko a gane ba? Ba kwa kallon wasu ne kamar mahaukata a gari? Bayan ne sun sha da ƙarfin ƙwaƙwalwarsu, da sun fara daga paracetamol har suka isa kan wancan babban, za a gansu lafiya kalau. Yanzu a nan wanda sun sha, akwai wanda sun sha manyan ƙwayan, ba abin da ya same saboda sun fara daga ƙaramin magani. To Allah mun gode maka.
Alhamdulillah.
Sunan annabi kuma dai kamar yadda malai faɗa, Allah ya riga faɗa ke cewa inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Wannan ayar da Allah faɗa ke cewa komai da ka sani alama ce, alama ce na ta nuna maka ka gane Allah. Shi ne ke cewa kullu shay'in ayatun tadullu ala annahu wahid. Komai ka gani alama ce wanda zai nuna maka cewa Allah shi kaɗai ne. To in dai komai haka ne, to cikin komai kuma akwai sunan annabi, saboda babu wani abu da zai iya tabbatar maka da Allah shi kaɗai ne in ba annabi ba. Duk sauran suna taya annabi da aiki. Idan da za ka kasa fahimtar annabi shine babbar aya, to sauran ayoyin ma ba za ka gane ba, ba za ka taɓa ganewa ba.
Har abada.
Yanzu ka ga dai wannan katanga ne da ƙasa aka yi shi. Idan ka zo ka samu cikin katangan za ka ga tsakuwa ne, ƙasa kwalli kwalli. To kowane guda ɗaya yana tasbihi, yana ganin girman Allah, kowane ɗaya a cikin gidan nan. Kai ne ba za ka je ba ka sani ba. Idan tsuntsu ya yi kuka tasbihi ne, yadda iska yake kaɗa ganyen da ke juyawa zikiri yake yi. Amma babu wanda zai gane sai wanda ya karɓi wannan ƙwayan ya sha. Dan wani idan zai gane a karatu, to daga ƙarshe zai faɗi kwaɓa. Idan ka gano daga wannan karatu kuma zai zo biyu da kai, ya samo ka akan daidai. To dai Komai ka gani akwai sifar annaba. Duk abin da ka sani, in ba sifar annabi ba zai taɓa yin tasiri ba. Ba abin da yake sa abu ya tasiri sai ya haɗu da wannan sifa da malam ya sifanta mana ɗazu. Ko me fa karkace in na faɗa in ce komai ka ɗauka wannan magana da abu mai motsi ne komai. Iya wannan kaɗai ai saka gane annabi shine isasshe a wajen Allah. Yanzu ka duba mu a mazaunin mu za ga muna tutiya mu masoya Shehu Ibrahim ko, amma sai ka samu muna tutiya da Shehu Mai Wadatu. Shi kuma waye riƙe? Shehu Ibrahim. Kuma za ka samu wannan fusta a jikin inda muke zama. Me dalili? Daga ka gan mu ka san masoya Shehu Ibrahim. Shi sa za ga wasu soyayyar ta kai har da hoto a wuya suke rataya. Wani kuma sai ya je ɗakinsa, wani kuma a gurin zaman shi, wani a cikin wayansa. In kana buɗe duka za ka Shehu Ibrahim. Yana nuna menene? Yana son Shehu Ibrahim. To kamar yadda kai din haka Allah yake da annabi. Duk wani abin da ka sani na Allah ne mai kyau, to annabi yake ajiyewa a wajen. Kaga mu ai samfur ne, an ajiye sura ko, shi kuma Allah annabin yake ajiyewa. Me ake cewa takanas ko? To shi ake samuwa a wajen. In ɗazu da yake magana istiwa'i akan alal arshin nan, idan ka je kan al'arshin annabi za ka samu yana zaune har ya ɗora ƙafa ɗaya a jikin kursiyu, ya jingina da lauhu.